Assalamu alaikum. Ni dai sunana Hafsat Hassan Musa. Ina nan KTC ne SS3. Ina so in ja hankalin 'yan uwana mata ne akan samari haka masu ja musu, masu jan ra'ayinsu da kuɗi, waya, da siya musu kayayyaki dai gashi nan gashi nan siya musu. To da Allah ki kama mutuncinki, saboda duk namijin da yau zai ganki akan titi, ya ganki ba a natse ba kina tafiya, babu namijin arziki da zai tare ki ya ce wai yana son ki. Kowane namiji yana son mace ta gari, mace ta ƙwarai ta kasance a matsayin matarsa. Ko su 'yan iskan da kuke gani ba sa taɓa auren mace 'yar iska. Sun san sun yi amfani da ke, ba su taɓa dawowa su ce za su aure ki ba. Sai dai su ce za su auri mace mai nutsuwa, amma ba wai mara mutunci ba. Tafiya a hanya kina cin abu, ko kuma ki tafi kina ƙwala wa wata ƙawarki kira a hanya, wannan duk ba mutunci ba ne, zubar da mutunci ne. Kada ki bi kwaɗayin abin duniya, namiji ya je ya kai ki ya baro ki, saboda shi duk abin da ya yi a gurin shi ado ne. Ke idan kika yi abu kaɗan zaki ya zame miki masifa a rayuwarki. To don Allah ina jan hankalinku da ku nutsu, ku san me kuke yi.